Abin da kike buƙata a wannan duniya, ki sanar da ni, ni kuma zan yi ƙoƙari na samu miki shi.
Ka canja uwa ita duniya ko?
Sai ki aje tarbiyyar da kike da ita, ki ɗauko wacce ba taki ba ki sa a jikinki. Wani ɗazu na ga yara ko ki ƙofar gida, ga ina kuke ke da shi? Menene alaƙar ki da shi? Na ga ya ɗauki kuɗi ya baki. Wannan kuɗin da ya baki na menene?
Kawai ka riƙe kanka, ni ma na riƙe kaina.
In ka karɓi yarinyar nan, ni ban karɓi ta ba.
Ke ce Safiya?
Garin ne sai a hankali.
Amma dai gaskiya ya kamata ka rage tunani.
Insha Allah zan yi kamar yadda ka ce.
Hamzina Film and Distribution Nigeria Limited.
Babu wani ɓoyayyen sirrinka wanda ban sani ba. Babu komai.
Daman abin da babba ya hango ba dole bane yaro ya hango.
Ƙi gudu sa gudu.
Dan gidan Umma da abbansa. Allah ya tsare gaban kai, tsare bayan kaɗana.
Akan ki mama zan iya rasa komai na rayuwa.
Me take aikatawa haka?
Ina ruwanka?
Me zai hana mu faɗa malam gaskiya?
Ƙanwata ce ko?
Hakan ya sa ta biyewa ruɗin duniya ta gwammace barin gidansu domin komawa gidan masu kuɗi. Duka a cikin wannan shiri mai suna Ƙi gudu sa gudu.
Na cewa ba ki kuɗi kika sayi wannan abubuwan?
Ka gaya ma ƙiya ɗan kwali ya baka amsa.
Yarinya, ko dai batan hanya kika yi?
Ko kina da taɓa hankali ne?
Amma lallai baka da kunya.
To akan me, a wani dalili?
Girman tsakar gida. Shanu gudan mahasada. Haka yake an.
Ya ne unguwarku?
Ki zo mu je, karki ji komai ba wahala.
Ani na so a ce ka.
Ƙi gudu sa gudu. Wadda ta ɗauki nauyin wannan shiri, Zainab Ahmad.
Ni ba mahaifiyarka bace daga yau.
Ko ni ko shi a wannan duniyar.
Ke kuwa yayin nata.
Mataimakiyar wadda ta ɗauki nauyin wannan shiri, Sadiya Abubakar.
Faɗa abin da ke ta faɗa.
Ba ana kiranka da Sagudu ba? To ni kuma suna na Ƙi Gudu.
Wanda ya bada umarnin wannan shiri, Hamzina Ahmad. Ƙi gudu sa gudu.